Wa yumkinu an yakuna su'alu lit-ta'ajjubi. Zai yi tambayan can, me aka ce tambayan? Lit eh? Wa inkarun ko? Ni ne ban ga wurin ba. Eh, shi ne ai tsaya tukuna, bi ni a hankali, bi ni a hankali. Asha, to ba za ku bi ni hankalin ba. Ku dinga jin Hausan mana. Na ba tambaya ne ba, nace na rasa wuri. To ba sai a bi ni gano shi ba. Wajjaha su'alu tawbihi wa inkari lillazina yakfuruna billah. Saka ce a to ai ma zai iya yi wa wannan tambayan da aka yi ainihin yumkinu an yakuna su'alu litta'ajjub. Haushin irin yadda suka ɗauki Allah. Wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kai ya ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai shiryatar da mutane sai suka koma inda suka bullo. Irin wayannan mutane Allah bai shiryatar da su. Summun bukmun umuyun fahum la yarji'u. Kuma ƙarshen ta za su je can ba za su samu wurin zama ba. Duk wanda iso sun ya shiga sunna, ku dubi am daga nan ku duba guda guda. Duk wanda ya shigo sunna aka ci gaba da tafiya da shi, a je wa'azi, ya zauna nan ai karatu da shi, sai ya tarkata ya watsar, sai kaga ya ruɗe. Can inda i koma ba a iya zama da shi, kuma nan bai iya dawowa. Wannan ka ko kalli kan kuma yara, ko kallo waɗanda suka gabata, sai dai wanda mafiyancin su duk sun mutu, sai dai kuka zauna da malaman ku za su ba ku tarihin gawa ne yadda yi. An yi kaza da shi, su ne kaza, su ne kaza, ya tara ya watsar. Shi ke dan ko Allah ya mai da shi inda ya mai da shi. Kuma ya dawo, kuma har yanzu abun ya ƙiwa. Inda yake zato inda za shi nan bai samu ba. Kuma ya dawo bayan shi ma dai abun gashi na haka ya mutu. Tantalbate ce. Ƙarshe ya ƙare a hannun 'yan siyasa. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Kenan wannan mafhumul Allahu la yahdihi. Wa shahidu anna ar-rasul haqqun. Sun yi shaida cewar manzon Allah gaskiya ne. Ka je ka kwashe zunubanka a gaban Allah. Allah kai wa jara'a. Tunda kai ba bako ne ba. Kuma ka jira irin sakamakon da zaka gani. Ba da imanihi. Wa shahidu anna ar-rasul haqqun. Suka shaida Allah gaskiya ne. Manzon Allah gaskiya ne. Wato da gaske Allah ne ya turo shi. Waja'ahumul bayyinatu, kuma ya zo musu da bayanai. Kuma sun gane. Wallahu la yahdi al-qaumal zalimin. Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Suke sanya abu ba inda ya cancanta ba. Wannan ayan kenan. Wa qauluhu ta'ala, akwai wata ayan ma mai kama da wa'annan ayoyi wanda suka zo da ma'anan wannan ayan ko wacce ayan. Fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariyya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki bagiyya. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Haka Maryamu atat bihi, ta zo da shi, Annabi Isa kenan.
Qaumaha tahmiluhu, ta zo da shi wa mutanenta, tana ɗauke da shi. Kalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya. Maryam, kin zo da wani abu ainihin mai ban mamaki ko mai ban haushi, firya. Kin zo da abu ƙirƙirarre, kin zo da sabon labari, sabon magana. Ya ukta Haruna, ya ƴar uwar Haruna, mai ibada irin ibadan Haruna, mai takawa irin takawan Haruna. Ma kana abukim ra'a sau'i. Babanki ba mugun mutum ne ba, mutum ne sananne, mai ibada, mai gudun duniya, mai tsantsari. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba kila ki bace ba. Yi bayani. Fa asharat ilayhi. Ce a'a, shi yi muku bayani. Ta nuni, ta nuna masa shi ɗan. Qalu kaifa nukallimu man kana sabiyan fil mahdi. Ya za mu yi da magana da wanda yake kankani a cikin shimfiɗa? Kamar irin ‘ya'yan nan da ake kawo su a yi musu du'a'i, a zo da shi lagwai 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 lagwai. Ke to a yi masa magana. Shi kenan kuwa. Ya amsa masa inni Abdullah atani alkitab. Kaza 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 zuwa ƙarshe. To nan alaƙa wayannan ayoyin abu tambaya irin da za a ce mai ban haushi. To wannan kenan, sai mu koma inda muka taso. Eh, aya ta biyu. Eh, ta zo da shi kauma haɓa, me matsalar? Hmm? Li ta'ajubi, eh, gashi can li ta'ajubi din da aka ce kaifa nukallimu, ko? Ai tambaya ne ta wato abun ma tun da kaga inda ya zama li ta'ajubi da mata suka yi mata magana ma ta ƙi magana, sai ta nuna musu yaro. Kaga wannan ba suna kallon kamar wani istihza'i ne ba? Yawa, eh, kamar wani istihza'i ne, ya za ana maki ma magana ki nuna mana jinjiri? Ana miki ma magana ya aka yi haka, ta ina ta ina hukuma tana tuhumtanta ya aka yi aka waye gari kika samu jinjiri? Nan ma abun ma ta maki wasu magana, fa asharat ilayhi. Da aka ci fa asharat ilaihi, wannan ya sake dugunzumo su. Shi ke zuwa ƙarshe. Can muka taso sun mazakara ainihin min ayatil kauni. Daga nan Allah ta'ala sai kawo mana alamomin ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittu. Adda ko addalati ala wujudi sani'iha. Masu yin nuni kan samuwar mahaliccinsu. Wanda mahalicci halitta al'asaratu tadullu ala al-masir, al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir. Sawu kullu zai nuna maka akwai mai sawu. Ba da za a samu halittun nan ka kalle su, ga sama ga ƙasa. Ga itatuwa, in ka ce za ka yaƙe su ba su yaƙuwa. Ga ƙananan ƙwari, ga manya-manya, ga aihuwa ga mutuwa. Wannan abu yaya yake aukuwa? Dole akwai asari, akwai mai yinsa. Haza asarun Kabiru. Babban gurbi ma bai samuwa, sawu ba mai sawu, iska ba ta iya zana sawu. Wanda masu magana ne ce bi'a mai wannan bi'a tabi'a. Sawu wannan kataka kataka, iska ba ta zana zanen raƙumi, sawun raƙumi. Ta dinga buga ce iska ce ta kyarta, ka gani nan ma sawun raƙumi, ka gani ma sawun raƙumi, ka gani sawun raƙumi. Ko wannan sawun mutum ne, wannan ma sawun, iska ba ta iya zanawa. Ruwan sama bai zana sawu. Sanyi bai sa a ga sawu. Da ɗimin da wane ne ɗin.
Gurbin kansa bai nunuwa. Yaya ga halittar? Ga dare ga rana ko wuni, ga taurari, ga ƙwayan rana, ga abubuwa ga sunan ba su da adadi. Ai suna nuna mana ayoyin Allah. Don haka na an ce aka kawo mana ayoyi masu nuni akan samuwar mahaliccinsu. Ba a samun abu sai da wanda yi shi. In an nemo ko wanda yi wa'annan abubuwa, saman nan da ƙasan nan babu dai ba ta halittawa, kuma abu bai yin kansa. Saboda haka nan dole sai da wanda ya shi, ko zane ka gani da wanda ya shi. Ba dama ka kalli kwaltan nan ka ce kai an daɗe an yi shekaru ana ta fama, masu sauran maiko maikon miyan mutanen gari ne. Da yashin da yake gangarwa daga cikin gari da kwata-kwatan nan da toka-toka kashin dabbobi na zango da na gidaje masu kiwon dabbobi shine yake malalowa, sai kaga yayi kwalta. Sai za su ce maka to ai wannan majanuni ne, me wannan magana mahaukaci ne, yadda suka yi da Abu Hanifa. Suna gaddama masarki musulmi ka tara min malamanka. Da yamma sai gashi da sauri baya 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 baya. Ɓangoren da kyar aka samu wani da wani ya zo ya haɗe haka, na samu ainihin na samu na hawa na tsallako. Suka kalli sarkin musulmi suka ce kai ashe da mahaukaci ka haɗa mu? Sai ce a'a, sai dai a gano mahaukacin da ni da ku. Ni da na ce bishiya ta tsage ta yi kwale-kwale, ko da kuka ce sama ta yi kanta, rana ta yi kanta da haskenta da taurarin nan, duniyan nan ambaliyan rafi ne ko menene dinga turo yashi har ta zama haka. Da ni da kowa yi mahaukaci. To ya kasa su. Muƙabala ta ƙare, su ba su ne ba lokacin cikin muƙabalan ake, tun safe ake muƙabalan. Kuma je kwanciyar sa ya baccin sa. Ko bai bacci ya gama harkokinsa, sai yayin da ya taso zo ce musu da kalma ɗaya ka ce to an gama muƙabalan. Wa'annan sai dai kawo su philosophers din. Kai da ka ce nature ta yi ka, ɗabi'a ta yi ka, da ni da na ce ɗabi'a ta yi min kwale-kwale na hawo. Ai kila nawa ya fi kama da hankali ba. An gama ɗabi'a. Saboda kana Allah ina na a komai, komai na nuna alaman kaɗaituwan Allah. Halittun nan kaf suna nuna halittuwan ainihin akwai Allah mahalicinsu. Shine zakara min ayatil kauni addalati, wanda suke nuni ala wujudi sani'iha, akan samuwar mai yin su, musamman wanda yi su, wa huwa Allah al-matlubu imanuhum bihi, wanda ake neman imanin su da shi, su yi imani da shi. Faqala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi. Allah ne ya halitta muku gaba ɗayan abun da ke cikin ƙasa. Kaga nan ya saba da 'yan ecology masu magana yanayin ƙasa, halittan wane ne, halittan wane ne, ɗabi'a ce ta yi daga gunki kaza ne, daga waye kaza ne. Allah shi ne ya halitta muku gaba ɗayan abun da ke cikin ƙasar nan, naku ne. Ku kuma aka halicce ku kamar yadda wani asarin saboda bautan Allah. Ai al'ard wa ma fiha, ƙasa da wanda ke cikinta. Wato duwatsun nan da ke cikin ƙasa kam Allah ya halitta mana su ne. Mu Allah yi wa ishara, famshu fi manakibiha. Ku kewaya akan kafaɗin wannan duniya zalula. Ku zagaya cikinta. Da muna ɗaukan a zagaya a samu itatuwa, a zagaya a samu tsuntsaye, duk akwai su, a zagaya a samu dabbobi, hatta shanu akwai na daji ba mai su. Na musulmai ne. In ka je daji ga kaji nan na daji, ga tsuntsaye nan na daji, ga awakai nan na daji iri-iri. Har da raƙumin daji. Raƙumi inda daji yake ake da raƙuma ba mai raƙumi da za ka je ka kama naka ne. Famshu fi manakibiha.
Duwatsun da ke ciki na musulmai ne. Ikon Allah, Allah ma ya fi halitta su a ƙasar musulmai. Tun da ƙasar musulmai sun fi ƙasashen duniya kaf ma'adanai a ƙasashen musulmai suke. Har ranar da za a sarrafa a yi aiki da ita ta fi ƙarfi a ƙasashen musulmai. Sai dai yanzu Allah ya kiyaye abin da zai faɗo musulmai saboda sun bar Allah. Ko da abin da suke ciki ma ya ishe su da sun sani. Na naƙasa, na tozarta. Kana kwance kan kuɗi, wani zo ya ɗauko burodi ya baka kaci, daga nan ya kwashi kuɗi je ya ƙero wani abu ya sa ya yi amfani da shi ya gama, sannan ya miƙo maka kuɗin ga amfani da shi. Mu sai gaba. Duk kusan abin da Allah ya hana muna yi. Sai hasada, sai baƙin ciki, sai raina na gaba. Ka duba inda muka koma ga arziki. Kwatankwacinsa kamar kwatankwacin mace ne a kawo shinkafa a ajiye mata, a kawo dawa a ajiye mata, a kawo masara a ajiye mata, a kawo kuka har da magi da daddawan a ajiye mata, amma ta yi ta ce gidan nan ba komai. Sai dai ta ɗebi inda gero ta ɗauka ta ba maƙociyarta ta yi kunu ta ce zuba min zuba masa. Ni ba na son abun ma kawai. In an zuba yaran nan ma ni ya ishe su. Ita ba ta iya dafawa ba. Sai dai ta yi bacci. Ka batta da aukin zuwa dubiya, aukin zuwa buki. Tun wata wani wajen haka muka waye gari, kaman yadda muke Allah ya maida mana da matanmu haka. Tun da duwatsun nan ba a ce mata su je su fasa dutse su sayar da dutse ba, ba a ce mata su bi raƙumi su kamo a yanka a ci nama ba, ba a ce mata su aikata kaza, mu maza ne aka ce mu aikata. Muka gwammace mun yi maula, mun yi maula. Ashe ma arzikin.